بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يو 29 ga watan 12 watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon yayi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin littafi Al-Iksiru kuma Manzilatul Rida, an ɗauki an tafi da nisa a ciki. Nan 60 kuma ko 100? 163 haka. Eh, shi ne yi magana muji. Na'am. Allah. Na'am. Min a'malil qalbi wa akhastu fi ta'zimihi wa manfa'atihi. Ban san menene kake nema a wurin ba. Ma'anan ne gaba ɗaya. To abun da yake cewa na ga yayi kama da mafarki mafarki, na ga Sheikhul Islam malaminsa Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa, amma mafarkin da a bacci. To yadda sigan baccin ya zo, mutum yakan yi mafarkin wani lokaci ya kasa faɗin haƙiƙaninsa. Amma dai kawai inda na samu kaina sai na ga ka anni zakartu lahu shay'an, na kawo masa wani abu na aikace-aikacen zukata. Kuma wa akhastu fi ta'zimihi, na shiga ina girmama shi wa manfa'atihi. To amma abunda na yi din la azkuruhu al'ana. Mafarkin da na yi ni dai na ga kamar haka nake, amma yanzu ban tuna abubuwan da na faɗi. Saboda haka nan faƙala sai yake ce min, amma ana tariqati, ni hanya na wajen bautan zukatan kenan, alfarahu billah, ina murna ainihin taimakon da Allah ya min saboda Allah don Allah, wasururu bihi, ina murna da shi, wa nau hadha min al-ibarati. To shikenan. To na'am, kasan inda yi tambaya. Wa qala dhunnun thalathatun min a'lamir rida, abebe uku na daga cikin alamomin yarda, ma'ana runguman qada, rida bil qada. Inda mutum na farko dai tarkul ikhtiyari qabla al qada, mutum ya daina zaɓa abin da zai yi kafin a zartan masa da abin da zai yi. Tunda kafin Allah ya yanke hukunci, ka tsaya ka bar wa Allah. Ba shine idan za ka yi duk abin da mutum zai ba, zai istikhara.
Wanda istikhara ya bar wa Allah ya zaɓa masa a abubuwa mubahai. Ba a istikhara a ayyukan farilla, ba a istikhara a haram. To amma mubahi, to duk abun da mutum zai yi ya ba wa Allah zaɓi, ka zaɓa da kansa kafin azartas. Wa faqadanul mararati ba'da al-qada. Alama ne mutum ya rungumi kaddara, rashin jin zafi bayan an yi hukunci. An yi hukunci, abun da yake guje masa yake guje masa sai ya same shi. Abun da yake nema sai ya sutale, ko kuma aka dace abun da yake nema ya same shi. Wannan mutum ba zai ji zafin abun da ya same shi ba bayan Allah ya zartar da hukuncin. Wa hayajanul hubbi fi hashawil bala yana daga cikin runguman kaddara, ma'ana harzukan ko tasowan soyayya, ƙauna lokacin da mutum yake tsakiyar bala'i, ya ji son Allahnsa ya ƙaru, murnansa da Allah ya ƙaru. Shi kenan? Eh? Eh, khiyar. Shi ne dai wanda daga mutum ya bar wa Allah ya zaɓa masa. Ka samu makaranta ko za ka nemi aure, kafin ka tafi ka nemi Allah zaɓi, ka bar wa Allah ya zaɓa ma. Ka dubi alherin kaza, alherin kaza. In na tafi makarantar nan yanzu akwai fa'ida, ga fa'idodin, ga fa'idodin. Ka kalli ɓangaren na ƙasa da za ta same ka in ka tafi, ga kaza, ga kaza, ka ce to Allah zaɓa min. So sai mutum ya yi haka. Tafiya za ka yi ta mubahi, ta kasuwanci kenan, ko dai ta fita wani aina abin ka nemi Allah zaɓi. Duk abin da mutum zai aikata ya nemi Allah ya zaɓa masa, ka i zaɓa ce zan yi kaza gobe. Shi ne. Now. Eh? Ban ji me yake faɗi ba. Na ƙarshe, shi dai wannan matsalar. Hayajanu, kasu haje tunzurowa ko tasowa. Mutum ya ji ƙaunar Allah ta daɗo, kana zaune ta za ka je son kaza ya ƙaru gare ka. Mutum ya faɗa jarrabawa kwatsam, kaga ya shiga cikin bala'i, ya ji daɗin wannan lamarin a zuciyarsa, ya rungumi kaddara. Kamar inda mutanen Madina da aka yi masa taron dangi, ai murna suka dinga yi, ce haza ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, sadaqa Allahu wa rasuluhu. Ba abinda lamarin ya ƙara musu sai wata gamsuwa ta ce Allah gaskiya ne, ya faɗi ya cika. To haka. Eh, to ai mu duniyar mu ma addini ne. Aiki addini ne, illa akwai nau'insa. Kasuwanci addini ne, sana'a addini ne, noma, kiyo addini ne a gare mu. Tunda rayuwarmu tana tafe mu riƙe duniya mu riƙe lahira. Duniyan nan da muke aiki, duk in muka bayar da shi, duk inda mutum ya sa kansa, in dai saboda Allah ne ya bi dokokin da Allah ya tsara, lada yake samu. Baka ga kasuwancin an masa babi ba, noman an masa babi, leburanci an masa babi, sana'o'i an musu babi, ga haram a cikinsu ga halal. To duk abin da aka ce ga haram a ciki ga ra'ayi da lada. Kuma sannan hatta misalin ana tambayan wani daga cikin bayin Allah, Allah ya gafarta malam, ka yi rubuce-rubuce, sai dai matsala guda ɗaya, har yanzu ba ka yi mana littafin gudun duniya ba. Sai ce ai na yi, shi ne littafin mu'amala. Mai gudun duniya shine mai neman halal yana gudun haram, shine mai gudun duniya. Saboda kanan shi kenan kawai wannan shine. Eh, to wannan kenan na yau kusan ƙarshe. Min alamati sihhatir rida istiwa'un ni'mati wal baliyati. Yana daga cikin alamomi na ingantuwan yardan mutum. Yardan mutum ta yi kyau, Daidaituwan ni'ima da jarrabawa. Shi kenan, kamar wancan na bayan kenan. Me yake cewa wanda kuke ta maganan can a kansa? Hayajanul hubbi fi hashwil bala. Mutum ya kasance yadda yake murnan zuwan alheri haka yake murnan zuwan jarrabawa. Ko kuma haka ya ɗauki su bai murna da kowanne. Don haka shine ce ainihin daga cikin alamomin ingancin yardan bawa, to za ka ga alama daidaituwan ni'ima da daidaituwan bala'i. Ni'ima hanyar da za a gane da wuri a ce ka samu aiki. Azunnu hada ni'ima. Bala'i fa an sallami mutum daga aiki. Ko wanda za mu gane da wuri-wuri. To ya zama da ɗaukan ka aiki da sallaman ka aiki ka ɗauke su ɗaya. Idan an ɗauke ka aiki Allah ya yi. Idan an sauke ka daga aiki an sallame ka ce rabona ya ƙare. Yanzu nawa zan ɗiba? Rabona ya ƙare. Wannan in ka zama haka ka yi kama da me yake da suna akwai alamomi na sarari. Kai ka yadda da ƙaddara. Ka yadda da ƙaddara, imaninka da ƙaddara ya inganta. Tunda an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Ba ma imani ɗaya ba, ka san alheri daga Allah ne, hatsari ma daga Allah ne, amma ka yadda da su duk daidai suke a gare ka. An ɗauke ka aiki, masha Allah, rabona ya zo, yanzu ya za a yi in yi yadda Allah ya ce bar abin da Allah ya hana. An sallame ka aiki, rabona ya ƙare, yanzu rabona ya koma wani wurin. Bari in dudduba ko wajen ina kuma Allah ya sa min rabona. Don dai ina nan, in kuma ya ƙare mutuwa zan yi, shikenan. Ba wani matsala. Shine lamarin mumini dukkan alheri ne.
Ya zo yake da maganar Hassan bin Ali a baya.
Eh.
Yake cewa to shi duk abin da Allah ya ɗora mashi zai rungume shi ne riƙe shi.
Kawai shi haka.
In wadata ce In talauci ne zai
Ya yi. Ya amsa.
Abu Zar.
Ka gani baya zaɓa wa kansa, sannan bai zaɓa wa kansa ba shi. Bai zaɓa wa kansa ba. Kaga ya bar wa Allah zaɓi. Idan alheri ya zo Allah ne ya zaɓa masa shi. In ma sharri ya zo masa, likita ne yake gaya masa abin da ya dace da shi. Ikan ɗauki ƙaddara likita. Abin da ta ce ɗin na shi fi alheri. Tastawi ni'matu wal baliyatu inda al-abdi. Fi rida li wujuhi. Ainihin ni'ima da jarrabawa takan zamo daidai a wurin bawa. Fi rida wajen yadda da shi. Ne wannan babu wanda ya taliki to an yadda wani na cewa shi ni'ima zai iya jorewa isa mu ni'ima ya tsike. A baliya ce ko? Baliya zan iya jurewa ba zan iya shanyewa to amma ni'ima yabo ya zo wancan yabo ne. Yabo da zargi ko? Amma sun kusa kama ai. Wannan ya fi wahala ma. Tunda wancan yabo surutu ne. Zargi ma a dinga zage mutum surutu ne. Zafinsa da sauƙi to amma wannan kai tsaye ya taɓa fata jikin mutum. In ni'iman ce ta jiƙa mutum. In wahala ce ta ƙona mutum. To kaga kenan ba maganan daidaita zagi da yabo ba, hatta musifa da ni'ima mutum ya daidaita su. To wannan ya rungumi kaddara. Yake saboda fiskoki. Fiska ta farko dai annahu Abdul mahadur. Wal Abdul mukhlisu la yaskhatu jarayan ahkami sayyidihi al mushfiqi al barri an nasihi al muhsini. Farko mutum ka duba komai sai ya duba bawa ne shi. To kaga kana bawa, mai gidanka ya ɗoro ma masifa sawa, in ya ɗoro maka ni'ima duk daidai haka da ya dace da kai.
Ko a ce ma yau zo ka tafi gona, ana bukatan kaya kaza ɗin nan sai an tara shi. Ya samu ke zauna a shago kai ta ciniki. Duk ɗaya ne a gare ka. Tunda ba ka da kanka sai inda aka saka. To ashe kenan ba wani murna da za ka yi da ni'ima, ba wani murna za ka yi da baliya, sai dai abin da za ka ya zan yi mai gidana ya yadda da ni. Yau matsala ta guda ɗaya ce ta, ya zan yi Allah ya yadda da ni. To don haka na tsinci kaina a ni'ima, zan nemi yadda Allah zai yadda da ni. Na tsinci kaina cikin jarrabawa, zan nemi Allah ya yadda da ni, jarrabawa nan ta tsaya a nan. Saboda haka nan annahu abdun mahadun. Abdu ku bai da iko da kansa. Wal Abdul mukhlisu, bawa mai da'a, la yaskhatu, bai yin fushin jarayana ahkami sayyidihi, gudanan hukuncin mai gidansa. Me? Na wuce shi ai.
Annahu abu wal abdu
Eh, wal Abdul mahadu shine. To mukhlisu nace ko? Gaskiya ne. Wal Abdul mahadu, tsantsan bawa ya ma fi fita. La yasqutu jarayana ahkami sayyidihi. Bai musu, bai fushi da gudanan hukuncin mai gidansa. Da wani hujja zai fushi? In an ɗora masa aiki mai wahala ba dama ya fushi. In an ɗora masa aiki mai daɗi ba dama ya murna, ba za a bar masa shi ba. Saboda haka nan tsantsan bawa ƙinnu kenan. La yasqatu, bayyin fushin jaraya na ahkami sayyidihi al-mushfiqi. Kuma gashi ma mai gidan nasa mai tausayi, albarri, mai kyautatawa. Banda nan ma annasihi, mai neman sa da alheri. Almuhsinu, mai kyautata masa. Saboda haka nan duk abin da mai gidansa ya masa daidai ne. Ina ganin wannan fiska ma kaɗai ai ta isa mutum ya rungumi kaddara. Da daɗa ce ko ɗaɗɗata ce mai ɗaci, ni'ima ce ko bala'i ne, dole ya rungumi kaddara. Saboda wannan tunda dai shi bawa ne, bawa kuwa bai da ikon kansa. Ko ɗa ne a gida mai ɗa ai zai rungumi abin da babansa ya hukunta masa. In ice yau wahala za a je ga abin da za a yi, ɗan nan da murna zai gudanar da wannan, balle Allah. Mu tsallake wannan, akwai wata fiskar. Ta biyu, annahu shi bawa jahilun bi awaqibil umuri. Jahili ne ga aƙiban al'amura. Ya yiwu an fara da daɗi ya ƙare da tsiya. Ya yiwu an fara da wuya ya ƙare da daɗi. Ashe kenan yadda ya samu kansa sai ya rungumi wannan, ya nemi dai aƙiba mai kyau. Wa sayyiduhu a'lamu bi maslahatihi wa man yanfa'uhu. To kuwa ai mai gidansa tabbas shi ya fi sanin abin da zai masa amfani, maslaha. Wa ma yanfa'uhu, abin da zai amfane shi. Shi ya san maslaha, abin da zai gyara shi, shi ya san abin da zai masa amfani. Sai ya zaɓa masa wannan jarrabawa, sai ya riƙe. Ko ya zaɓa masa wannan wuyar, sai ya riƙe. To wannan ma ai in an abu nan, wannan zai sa mutum ya rungumi kaddara. Ta ni'ima ce ya ɗauki da ni'ima da jarrabawa iri ɗaya. Biyu, mu demo na uku.
A nan za a samu bambancin ƙaddara da tsautsayi.
Tsautsayi.
Wannan ya fi ba da tarbiyya kenan sai ƙaddara ya faɗo kuma ya same shi.
Ai kaddara ita ce tsautsayi. Tsautsayi ai haɗari ne. Tsautsayi ba shi da khatar ba. Tsautsayi kaddara ce. Ba su da bambanci da tsautsayi. Illa kawai wannan daga Allah yake, wannan mutum ya bulo shi. Shi ne nan ake samun kawai bambanci. Wannan ganganci ne, wannan shi ne mai shi. To a wajen ladansu za su zama daban.
Idan mutum ya wurga kansa ya tafi aikin addinin Allah, duk abin da ya same shi a aikin nan lada ke bashi. Wanda kuwa ya tafi nashi ƙaddara tsautsayi ya jefa shi inda ya jefa shi, haƙurinsa ake biyan shi. Tunda ya tafi neman nashi ne, haƙurinsa ake biyan shi. Wanda ya tafi jihadi, duk abun da ya same shi a jihadi, wannan abun lada ne a gare shi. La yaqta'una wadiyan. Wata tafiya da aka yi wahala, wani menene da aka wala, duk wahalan za a tattara gaba ɗaya rubuce masa shi. Shi ko wancan wanda kaddara ta faɗo masa daga Allah, tsautsayi ya faɗo masa, wannan yadda za a yi samu lada, ya maida wa da Allah. Saka Allah ya kaddaro. Kuma wannan abu ya aukuta dalilin laifi na kaddara ce daga Allah ya kaddaro min, da haka nan ina neman Allah ya canza min. Haƙurin da shi ake biyan shi. To na uku kenan. Amma dai wannan abun da yake nuna mana ainihin yadda mutum zai zama ina da ingantaccen yadda da Allah. Alaman yaddan mutum da Allah ya kan kama shine yakan ɗauki ainihin daidaituwan rida, menene ma ne sihatu rida, istiwa'un ni'mati wal baliyya. Ilmuhu bi annahu idza radiya bihi inqalaba fi haqqihi ni'matan wa minha. Ana mutum zai rungume kaddara. Sanayyarsa, gamsuwansa, yaƙininsa bi annahu idza radiya, in ya rungumi kaddara, wannan abu da ya same shi, in kalaba abun zai juye masa fi haqqihi ya zama ni'matan wa minhatan. Ai kaga wannan mutum shi ba zai sa ya ɗauki samu da rashi iri ɗaya. Wa khaffa alaihi hamluhu, jure don mai wahalar ɗauka wannan baliya. Kai a fili ni'ima ɗaukanta da sauƙi sauƙi, duk da ba ni'ima masifar ta sai wanda ya lura, amma baliya masifar ta sauƙi take, a fili take. Wa khaffa alaihi hamluhu, ɗaukan wannan baliya sai masa sauƙi. Daga inda ka rungumi Allah, ka sallama wa Allah, sai ka ga wa u'ina alaihi, Allah ya taimake mutum akan wannan abun da ake kallon sa mawuyaci ne. Wa idza sakhita, amma idan yayi fushi, sakhitahu, Allah ya ɗoro wa mutum jarrabawa yayi fushin abin da ya same shi, yayi ɓarna. Tada'afa alaihi thiqaluhu wa kalluhu, to nauyin abun zai ninku a kansa. Allah zai ninka masa wannan masifa, sannan kuma zai dakushe shi, kalla dakushewarsa zai yi rauni. Walam yazdada illa shiddatan, duk inda bai daɗa saken samun abu sai dai tsanani. In musifa ta samu mutum ya yi raki, ya tafi yana kwakwazo, za ka ga Allah na ninka masa masifa, yana ninka masa masifa. Ai ka auna ko da tuntuɓe ka yi, ka buga ƙafanka wani bango, ka cije kai, inna lillahi wa inna ilaihi, sai ga ma abin yayi sauƙi. Ko da ga jini na zuba, za ka ji sauƙin abu. Amma daga inda kai kwarmato, wayyo, ka ji abin ya ninku. Za ka zauna inda za ka zauna ka riƙe ƙafa kai ka zauna kan kunama kuma. To ka gani wannan, amma da an ce kana buga ƙafanka a dutse mai inna lillahi sai ka ji ma kawo rai da tafiyan ka kawai. Kuma jarraba ka gani. Duk abun da ya same ka idan ka cije ka tsike, sai ga Allah ya juya shi.
Idan misali abin da ya samu bawa,
Eh.
wani ne ya yi abu ya zama sababi a gare shi.
Eh.
Kamar misali a ce wasu ƙasashe sun yi sun wasu abubuwa wanda bai kamata ba. Sai ya nuna baƙin ciki.
Eh. Eh.
Wannan ya fara
A'a, ai wannan kakamanta addini ne ko? Addini ne, addini dama mun tafi ba a ɗaga ƙafa. Idan aka taɓa Allah sai inda ƙarfi ya ƙare.
Eh?
A nan dole mutum ya ɓaci rai.
Dole nuna ɓacin rai in ma da dama ya yi aiki da hannu, ya aiki da shi. Ya yi aiki da baki, duk yadda zai ya taka wa wannan ɓarnan da za ta shiga cikin musulunci. Amma wannan hatsari ne ya samu rayuwar mutum. Ba ka ganin da za a yi kutun-kutun a ƙwace maka wani abu hannunka don ɓace rai da ɓace rai, amma da za ka yi shiru sai ka gani ba a wata Allah ya maida maka da kwatankwacinsa. Allah zai maida ma da kwatankwacinsa. Kai dai ka tsike ka yi haƙuri akan wannan abin ɗin. Tunda ka duba, in ka je ka duba, in ma an janyo a haɗa ka da ɗan uwanka. Wa in ma wani abu da ka kana ci ya sai ga ba za a je ko ina ba, Allah ya maida maka da wannan abun ta wata kwana. To haka. Don haka kan mutum ya damu da baliya, wata damuwa mai yawa.
Karon kallon.
Eh.
Kuma yana da kyau mutane suka bambance abin da kai kaɗai ya shafa, abin da addinin ka ya shafa.
Eh. Haka, haka.
Idan abin kaɗai ya shafa, nan ka haƙura ka ake so.
Eh, wannan shi ake ne.
Amma in ya shafi addinin ka, to ka gayyato a zuwa kwato a dawo da shi ma ya fi saɓanin ka haƙura.
Ah, ai do haka yake. Gaskiya ne, ko da ba ka yi kwazo, ka yi kwakwazo. Duk Allah ya ji cewar kai fa baka yadda ba, ba da kai ake ba. Haka yake. To wannan lamba na huɗu, zaka ga yanzu misali ba fuloti muka saya ka ƙwace ba. Ai mun yi kwakwazo. Ka kuma ka dubi inda Allah ya saka mana. Inda muna zaune inda muke zaune, masallacin mu inda muke zaune, duk da an sake gyara shi bai fiye ɗauki rabi ba. Rabi na waje. Sannan kuma maganan mata su zo ma bai taso ba. Bata taso ba. A ce su zo har su kai a ce za a samu mace 20 ko mace 50, a ina za ta zauna? Ko maƙotan da suke ƙaunar mu suka yi mana kara, har cikin ɗakin su ba inda mace 20 za ta zauna. Ko ce mace 50 za ta zauna. To amma ka ga ikon Allah. Yanzu wurin yi mana yawa, har ƴaƴanmu guje-guje suke a ciki. Idan yaro ya kalli fili, ya kalli fili, sai ruga da gudu, ya sai ya je bango, sai an cafke shi. Da saboda ka duk abun da ya sa mutum ya kama Allah, ya koma ga Allah, take za ka ga Allah ya canzo masa. Lamba ta huɗu, abun da zai sa mutum ya ɗauki ni'ima da bala'i duk ɗaya ne, an yi alama anna ridahu an rabbihi azza wa jalla fi jami'il halati yuthmiru rida rabbihi anhu. Mutum ya sani anna ridahu, yardansa ko runguman ƙaddararsa daga Ubangijinsa, fi jami'il halati, a dukan hali, jami'il halati, halun ni'mati kenan wa halul baliya. Mutum rungumi kaddara daga Ubangijinsa a dukkan halin da ya samu kansa, halin ni'ima da halin jarrabawa, yusmiru rida rabbihi anhu, wannan zai haifar da Allah ya yarda da shi. Mutum radiyallahu anhum wa radu anhu. Su ainihin Allah ya yarda da su, ya karɓi aikinsu, su ma Allah ya ba su sakamako har sun gamsu da sakamakon da aka ba su. Ya za a samu haka? Yadda Allah zai yarda da kai, sai ka yarda da duk abin da Allah ya rubuta kanka. Ai wannan fa'ida ma ta ma fi kusan ta nema tafi duka.
Kan kalar daidai na farko ba, bai daidai da na farko ba.
Eh? Ban ji ba? Ya so da aka ce a na farko yana cewa mutum ya san bawa ne, ka ko bawa bai da iko. Inda tsantsan bawa ne bai da iko yadda aka yi da shi. To amma wannan shi ya fito fili, mutum ya yi wannan abu ne saboda Allah. Ma'ana ya rungumi kaddara, duk abin da halin da ya tsinci kansa a ciki ya gamsu da shi. To wannan zai haifar masa Allah ma ya yarda da shi.
Wannan matsalan ta yi ta nawa ne? Ta huɗu ko? Mutum ya rungumi duk halin da ya samu kansa a ciki. Halin ni'ima ya gode wa Allah, halin jarrabawa ya gode wa Allah. Wannan zai haifan masa abun da shi ma Allah sai ya yarda da shi. Shikenan ya gamsu daga Allah, Allah ma ya gamsu da shi. To ai iya abin da mutum yake nema kenan. Gashi da sauƙin riƙewa. Na biyar sai dai wahalan yi. Don mutum zai ta mantawa, in musiba ta samu mutum sai ya gama buge-buge, ya ga ba mafita, sannan zai dawo shi ya rungumi kaddara. A haka ma yake wata yar hanya sai sake zaburwa.
Kan kallon da dama wani abu zai same ka wajen neman ka ko kasuwancin ka ko wani buƙata ka.
Eh? Eh.
Sai wani abu na ka sai faɗa hannun wani azzalumi wanda zai cuce ka.
Haka.
To za ka yi duk hanyoyin da za ka yi wanda suka dace a shari'a. Za ka cewa haƙƙinka ya yi.
Eh. Ya fito.
Sai ka buga ka buga sai ya gagara. Sai ka to na bari Allah ya saka maka. Shi wannan ya yi daidai ko kuwa?
Shikenan. Ya yi daidai, ka yi abin da kake iyawa. To daga nan ko za ka ga in wannan mutum ko karɓe kana nan sai ka ga shiga matsala. Kuma wannan abun da aka karɓe maka cikin ikon Allah, in dai ka rungume kaddara sai ka ga Allah ya dawo maka da shi ta wata kwana. Ya dama da shi ta wata kwana, kuma wancan ɗin yana nan. Wannan an kofe maka shi kuma gashi nan yanzu za a baka shi gobe kiyama inda ya fi daɗi. Eh,
Idan wajen jaraba ta sa
ta samu mutum.
ya yi yayi, amma yana da marara yana da yana da sa,
Ina
yana da marara yana da sa, amma ya yi yayi sai wannan zafin da ai ayyamu ina nan.
na gane ne. Imanin sa nan ba gani kuma maganan babin haƙuri ba, abin da aka yi maka yana nan yana cin kama ka haƙura. Yana nan ma
Ya samu abokansa kamar ya sami ya
a wato wannan kuma ya fita layi. Shakauta ila ibn adama. Wannan kawai ka cije kai shu. Illa ko za ka yi magana da wanda zai karɓa maka haƙƙi, in ka fuskanci duk abin ya zama rudani kawai ka bar Allah. Bari in fito lungun nan.
To wani lokaci faɗa ma wani sai ka je ina samun saboda sai
Ai to ai shaiɗan ne ka riga ka bata aikin ka. Ba ka naka wancan ka to ai abu na samun ka ka faɗa wani ka ji daɗi daga nakin ka rushe. Ka kai shi ka kai Allah ƙara wurinsa. Kaman abun da kake faɗi a lisanul hali, kaga dai abun da Allah ya mai. Kaga ya bar bawan nan nasa ya cuce ni. Ni ban da ta cewa to na bar masa. A je a samu wancan mutum ya idza shakauta ila bani adama innama tashku rahima ila alladhi la yarham. To haka. Eh.
shi kuma bawa aka yi shi ne mai ala ko
Yana ittikhadul asbab. Ittikhadul asbab in yaga kusan abun zai bata masa zai menene, in yaga zai iya maganin abun zai iya ittikhadul asbab zai iya bari. To amma nan kusan abun da ake faɗi kakku bato ba muna magana ne akan haƙoƙi ba, muna magana ne mai yafi cancanta ko ga mutum mai gudun duniya. Kaga yanzu misalin ka tadda yayanka ya kwashe fulototinku gaba ɗaya ya kafa gidansa, ka je ka maka shi a kotu, ai kaga ba ya haƙuri ba, ba yi abin da ake nema ba. Ka rungumi kadara ka ƙyale shi. Nan in ka bar wa Allah shine ake magana ainihin wannan ka rungumi kaddaran yadda abin ya faɗo ma, amma ka nema ka nema ka nema abin ce kai je ka. Mutum rungumi kaddara shikenan. Akwai wani zaka je kotun ka buga ka buga ka kashe kuɗi su kashe kuɗi ka dawo zero. To haka. Nan mu ɗora ga wani na biyar ko? Annar rida shi runguman kaddara yaftahu lahu baba salamati. Zai buɗewa mutum ƙofan kuɓuta. Yana da wahala runguman kaddaran nan tunda zaka ga kaman an maishe ka wawa. An maishe ka wawa. Amma yana haifarwa da mutum wata hanya ta kuɓuta.
Kuɓuta daga naƙasa, kuɓuta daga illolin addini, kuɓuta sai kaga Allah na sawa mutum agaji. Za ku ga akwai asaru ai da yawa, baka ga wani mutum ba? Ina gaban annabi suna faɗa, mutumin nan yana ɓata shi, yana ɓata shi, mutumin nan ya yi shiru, kai abun ya ishe shi, shi ma ya tashi ɓata wancan ɗin, sai annabi tashi ya tafi. Sai annabi ce, ah, ana ta ɓata ni baka ce komai ba, kuma na rama sau ɗaya ka tashi. Sai ce yayin da yake ɓata ka mala'ika na maida maka. Na kare ka, na maida ma, kana rama irin kyakkyawan mu'amala tsakanin musulmi da musulmi wanda zai haifar da wannan sai ya karɓi haƙƙinsa, wancan sai ya karɓi, rikici bai karewa. To saboda haka nan in aka taso ma dai kana ga kana iya kuli ka ƙyale su, ka ƙyale su, ka tabbatar musu wannan abun fa nawa ne, wannan abun fa kun cuce ni. Aka yi mirsisi, to da ta ka ƙyale. Mutunci ka za a ce, ka ce ba komai ku ƙyale, ba dai shi kenan ba, to a tsaya iya nan. To haka, ba don waɗannan masu haƙuri da ke tsakaninmu ba wanda a cuce shi ƙyale, malam da zaman ba zai zaunu tare ba. Da faɗa ba zai ƙare ba. To amma Allah sai ya taimake mu da masu haƙuri a tsakani. A cutar da su su ƙyale, a yi musu wulaƙanci wani lokaci su kau da kai. Aikin addini kuma a ci gaba, matsakaninka ne da musulman ɗan uwanka. Cewa aka ce ma idan rikici ya taso a cikin musulmi, fa kun Abdullahi al-maqatu. Ka zama bawan Allah da ake kashewa. In karama ba matsala, amma in kai in ita da alaikum, fa atatu bi mithli ba ta da alaikum. To amma ba irin wayannan ake magana ba. Wala in sabartu fa huwa khairul lisabirin. To wannan su wa'annan masu haƙuri su ake magana, ba ana maganan wanda ya rama ya nemo haƙƙinsa ba. Idan ka tashi ka nemo haƙƙinka ja'izi ne. Mutum ci ma mutum ce ka rama wannan ja'izi ne, amma ka tsallake. To amma ba su ake magana ba. Sunadarin zama da zaman jama'a. Kyawawan halaye, kyawawan mu'amaloli.
Akramakallahu. Wato shi yasa za a ga cewa idan wani na jagorantar dukiyar shi, wannan ya ɓantara nan ya ce ya ƙyale, wannan ya ɓantara nan ya kau da kai, sai ga abin na ta tafiya tafiya.
Ya ruga da gudu. Yana ƙaruwa abun.
Da zarar kuma aka ce an kawo wasu sun kafa dokoki, duk wanda ya ɓantara sai an bi shi an ƙwato. Duk wanda ya tsakura an bi shi an fisgo, sai gurin na ta yin ƙasa, yana ta yin ƙasa, yana ta yin ƙasa.
Eh. Sai ga wani na to wani na ta abun nan.
Sai Allah ya ƙara taimako shi kenan nan gurin tsakanin wancan da ke haƙura.
Ka gani wancan kuma da ya haƙura ga duk abin da aka ɓantara masa yana nan. Duk abin da aka ɓantara masa yana nan. Duniyan ku da ake neman sa da ya durƙushe bai durƙushe ba. Yana nan yana tafiya abunsa. Illa iyakacin yi kallo ba ya ce da dukiya ta duk da nan da tana nan da yanzu na zama kaza. To amma in ya duba tun da Allah ya tare ma ya yi ma dukan komai, me yasa ba za ka yi haƙuri ba? Ka yi haƙuri ka zama daga cikin irin waɗannan ba. Wannan martaba fa ba duk musulmi ke hawanta ba. Sai dai waɗanda Allah ya zaɓe su. Sai wanda suke neman Allah ya yarda da su haka kai tsaye. To saboda haka nan na biyar muke ciki ko? To annar rida yaftahu lahu baba salamati. Fayaj'ala qalbahu saliman naqiyan min al-ghishi wad-dagali wal-ghilli. Aba mana wannan mukami zai wuya. Tunda ana yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salimin. To ta nan ne zaka samu wannan. Dukiya ba ta amfani can, ‘ya'ya ba sa amfani, sai wanda ya samu Allah da zuciya kubutatta. To ana samun ko zuciya kubutatta wanda ya hau matakin arrida yana dab da ya samu zuciya kubutatta. Zai mayar da zuciyarsa saliman kuma naqiyan, tsarkakakke, min alghishi baya yaudara. Waddagale da dagwalon sabo, walgillu da haƙo, baƙin ciki hikido. Baya baƙin ciki daga na gaba da shi, baya hasada da tsaransa ko masu tasowa. Kuma ma jama'a wala yanju min azabillahi Illa man atallaha biqalbin salimi. Ba mai tsira daga azaba Allah kai tsaye tashin farko sai wanda ya samu Allah da zuciya wankakkiya. To kuwa mutum zai samu zuciya wankakkiya amma ta cancanta martabar rida. Rida. Sai lokacin da mutum ya kai martaban ni'ima da bala'i daidai suke a gare shi, duk ya rungume su. Ya yarda da ni'iman da aka bashi ta ishe shi, ya yarda da jarrabawa da aka ɗora masa ya karɓa, shi kenan Allah ma zai karɓe shi don zai samu zuciya salimiya. Bai samun damuwa da yawa. Irin wannan da ya samu hawan jini, ta ina jininsa zai hau? Ba kana so ka ɓata masa ba, shi ba a ɓata masa. In ka ɗauke masa kaya kai gaba wuce je ka hauka. Kai yanzu mutumin da aka yi wa fashi ya ce shi ba fashi da aka yi masa ya dame shi ba, kasancewar musulmi ne ya fashi. Ya za a yi musulmi ya zama haka? Shi dukiyarsa ba ta dame shi ba. Amma ɓatan musulmai ina damunsa. Ya za a yi a ce musulmi ne da wannan aiki? Yanzu musulmi ne zai je ya halaka, musulmi ne zai shiga wannan. Allah ka shirya ta mana da wayannan bayin Allah. Kaga zuciyarsa salimiya, salimiya ce. Samun zuciya salimiya na da wahala illa wanda ya kai martabar rida.
Ya yi daidai da bulalar Imam Ahmad ke.
Bulala.
Bulala da aka yi wa Imam.
Eh, duka ya ƙyale bai rungu kaga ya fi irinta ne. Iba ko Imamu Malik. Kaga ai ya rungumi kaddara tunda kaga hukuma ce. Hukuma aka tuso shi a gaba, kayi kaza, kayi kaza. Aka zo aka yi kaza, sai ka faɗi kaza, ce shi ba zai faɗi ba. Ku bani dalilin da zan faɗi haka, ba su da shi, kawai sai ka bare shi ba zan bari. Aka doke shi, aka doke shi, ice ya yafi. Har lokacin da aka zo jinin jikinsa ya mutu a cikin jikinsa, dole aka sa wuƙa aka tsaga, aka ƙaƙule duk mataccen jinin nan. Aka ce in ba haka ba zai mutu. Ya ce to lokacin su ba abin da za a shafa. Haka za a ɗaɗara wuƙan ta wuce. Aka ƙaƙule in yi nishi sai ya ce Allah ka ji kan halifa. Allah ka ji kan halifa. Mai aikin ce wai kai halifan nan ba shi ne yi maka haka ba. Sai ce ai jikan annabi ne. Familin gidan annabi ne. Ba ni da buƙata a lahira mu zauna a kotun shari'a da ni da familin annabi. Ina zan sai kaina a gaban annabi. Na yafe masa. Shi kenan kwata ya. Shi ko Malik ma sai da ta kaka ce a zo a rama ma. Mai rama masa ɗin ya zo zai rama masa. An yi juyin mulki ce wanda ima haka ɗin nan shi ma na kamo shi zo mu je a rama ma abin da kawai ce na yafe masa. Wannan gwamnati gwamnatin gidan annabi ne. Gwamnatin Abbasawa ne. Saboda kana Abbasu kuma babban annabi. Zuriyarsa suka kafa wannan gwamnati. In je muna shari'a yau a kamo dangin annabi a yi masa hukunci saboda yi min hukunci na yafe. To irin wannan ai ba ko da na zuriyan annabi ba, aka yi maka irin wannan cuta ta riga ta hau kanka, ga ramawa ya zo za ka yi rama ka ce ka ƙyale su. To saboda kana haka zuciyar mutum a wanke. Ai wannan na a fili take, wannan fa ana buƙatar mutum ya kwanta ya dinga jero su. Mai abin da zai sa mutum ya yarda ya gamsu da ni'ima da bala'i, na farkon su dai mutum ya san shi bawa ne. Na biyu fa ya san shi bai san komai ba, yadda Allah nan shi fi alheri a gare shi. Uku ya san ainihin iliminsa ko iliminsa bi annahu idza radiya bihi in qalaba, in Allah ya karɓa zai juya ya zama alheri ga mutum, kuma Allah zai taimake shi akai. Na huɗu ya san ainihin in ya rungumi kaddara Allah, Allah ma zai rungume shi.
Na biyar, yarda ko lalle yaftahu lahu baba salamati, yana buɗa masa hanyar da zai kai martaba ya samu kalbun salim. Wannan ya zauna an yarda shi. Na shida, anna rida yujibu lahu alla ya'asa ala ma fatahu. Runguman kaddara zai haifar masa da ba zai yi baƙin ciki abin da ya asararsa ba. An kaje za ka yi interview ka tara an yi jiya. Ce haka Allah ya kaddara. Ba zai baƙin ciki ba. Wala yafrahu bima atahu, baya murna da abin da Allah ya bashi. Wanda in ya samu aikin ma bai wata murna da ishi. Wa zalika min afdali khisalil imani. Wannan shine mafificin siffofin imani. Mutum ainihin ya yarda ya rungumi Allah, ya rungumi hukuncin Allah, wannan zai haifarwa da mutum rashin damuwa. Ko da idan dai aka ce paralysis ko hawan jini na samun mutum saboda damuwa, me kai ka damuwa? Ga maganin damuwa. Me maganin damuwa? Ka rungumi, ka yadda da me yake da suna ni'ima da jarraba, ka ɗauke su bai ɗaya. Ina damuwa za su dame ka? Na bakwai, annar rida min a'malil qulub. Shi dai wannan gamsuwa na daga cikin ayyukan zukata. Zuciya ce za ta yadda. Nazirul jihadi ne min a'malil jawarihi. Dan uwan jihadi ne a ayyukan gabaɓuwa. In gaba za ta kwankwatsu a wurin jihadi, to ko zuciya za ta kwankwatsu wajen runguman kaddara. Fa inna kulla wahidin minhuma zirwatu sanamil imani. Kowannen su ƙololuwan imani ne, ƙololuwan imani a ayyukan zuciya runguman kaddara. Ƙololuwan ayyukan gaɓaɓuwa jihadi. Mutum ya ba da rayuwarsa wa addinin musulunci shine ƙololuwan runguman kaddara, a ƙololuwan aiki a ayyukan gaɓaɓuwa. Na takwas, annar radi waqifun ma ikhtiyarillahi lahu mu'ridun an ikhtiyarihi li nafsihi, wa hadha min quwwati ma'rifatihi bi rabbih wa ma'rifatihi bi nafsihi. Wanda ya gamsu, wanda ya rungume kaddara, ya tsaya tare da abin da Allah ta'ala ya zaba masa. Ba can ina mai tambayar na da zo, mutum ya rungume kada ya zaɓa wa kansa, ya bari Allah ya zaɓa masa. Me sunan wurin? A nemo shi. Salasatu ne ko? Cewar mutum ainihin tarkul ikhtiyari qabla al-qada. Eh? Kaga shine wannan. Wanda ya da waqifun ma ikhtiyarillahi lahu, ya tsaya da abun da Allah ya zaba masa. Shine kana dawowa daga makaranta, sai ka zo ka tara an gama komai a gida. Go, me aka gama komai? Za a haɗa ku da wance. Kada ka yi tsalle ka dira ka juya ka ce a ta fau. Rungume kaddara. Za ka yi albarka. Na ga kun yi dundurundu. Wasu nake son taɓa na ka rungumi kaddara. Haka za a yi ce ai an gama. Su goggo, su inna, su babba, su kawu duk sun zauna an yanke an gama dukkan komai, kuma an gama komai, yanzu ka shirya kawai. Hai, to rungumi kaddara. Idan ka saba umarnin sannan, ko da ya halatta ka saba, ka ce ba a auren dole, nasi ya hana, eh nasi ya hana, ba kai baka da da'a, baka da tarbiyya. Je ka zaɓa wa kanka, amma tabbas sai ka yi da dama. Sai ka yi da dama.
To balle kuma a ce ita. Ita kuma ita ma an same ta an taushe ta, an ce to yanzu ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, wane ne kaza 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 kaza, wane ne kaza kaza kaza, an gama duba maslaha. Saboda haka nan gashi dukkan mu mun gamsu, kowa ya sa hannu. To ba dama ta ce ba a isa ba, ita gurin alƙali za ta a warware a bata wanda take so, to sai dai ko a bata wanda za ta halaka.
Kenan alama ce idan ana neman ya aka ce me ra'ayin ki, ce ita duk abin da iyayen suka yanke shi ne ra'ayin, ba ta da zaɓi, in tana so tana so, in ba so ba ta so.
Ba Shike.
Alamar ya ƙwarai ce.
Ta yarda da ta rungumi kaddara daga Allah, ba ta zaɓa wa kanta ba. Sai dai ta ce wato baba ne nemi Allah ya bi istikhara. Ni ma zan yi istikhara. Abin da yake cewa wasu ba su ji ba tana injiya hana abin da yake cewa alama ce ya idan aka kira ta aka ce wance gashi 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 abin da aka shirya, ta ce duk abin da baba ka gani, abin da ka gani yayi, ni ba ni da zaɓin kaina sai zaɓin Allah sai zaɓin ka. Amma ka je ka yi tunani ka roƙi Allah wanda bi alheri, abin da ka ga yayi wannan za ta yi albarka. In ko ta fanɗare daga nan to ko ta gama yau. In dai wannan gidan ne ba ta kwashewa cikin sa lafiya. Kuma ba za ta zama ta ɗauki zugan wanda ba zai tsinana mata komai ba, wacce ba ta amfana mata komai. Ƙarshe tana ma fifita ‘ya'yanta a kanta. To haka, don haka wannan yana daga cikin runguman ƙaddara, haka Allah ya so, haka Allah ya so. In tana da shawara ce to ba ka gani yana kaza yana kaza. Tun da wannan zai ce ba gani an ce ɗan shi'a ne, amma je ka duba ka gani. To Allah ma ba zai bashi ya zaɓa mata ɗan shi'a ba. Allah zai shiga cikin lamarin. Tunda abubuwa na hannun Allah, Allah ne ke so, ya Allah kan duba zuciyarka da yadda kai yaƙini da yadda ka sallama, sai ga Allah na fitar da kai a ƙarƙashin waɗannan haɗarori. Nan ne ake ce ittaqullah yu'allimukum Allah. Ku ji tsoron Allah, Allah sai ya sanar da ku. Ba wai zai ko sanar da ku karatu da rubutu ba ne ba. Ba karatu da rubutu ne ba, za ka zama ka yi karanta ka rubuta amma baka san komai a ciki ba. Allah ya shafe fiqhun da ke ciki. Fiqhun cikin karatun shine karatun. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Fiqhun da ke ciki, za ka ga wani ya ɗauko karatu ya biyo, za ka ya karanta ya gama karanta, ka rasa me ya karanta. Ya fassara daidai, ya yi menene daidai, amma asalin karatun ka rasa me. Wani ko in ya ɗauko wani ɗan ɓalli guda ɗaya sai ka ga abun na ta fitowa, abun na ta fitowa, abun na ta fitowa, abun na ta fitowa. Wannan wani abu da min indillahi. Tsoron Allah ke ba da shi. Wa anna radi waqifun ma ikhtiyarillahi lahu, nan na tsaya ku. Mu'ridun an ikhtiyarihi li nafsihi. Yayi watsi da zaɓinsa ga kansa, zaɓa wa kansa. Wa hadha min quwwati ma'rifatihi bi rabbih. Wannan yana daga cikin ƙarfin sanayyarsa da ubangijinsa. Wa ma'rifatihi bi nafsihi, kuma ya san kansa, ya san ubangijinsa cikakke ne, masani ne, ya san kansa na ƙasashe ne, bai san komai ba. Don haka sai ya zaɓi zaɓin Allah. Wa qad ijtama'a Wahayb ibn al-Wardi wa Sufyan ath-Thawri wa Yusuf ibn Asbat. Wayannan wasu manya manyan masu bauta.